Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku lale maraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu a Fatawa daga Darul Hadith. Shiri na musamman a cikin wannan wata mai albarka da yake amsa tambayoyi da suke da alaka da ibada azumi na ainihin wato musulmi. A yau muna tare da malami da yake amsa mana tambayoyinmu kamar yadda muka saba, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algawa ta'ala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Kamar yadda muka sani, kafin mu shiga cikin tambayoyin muna komawa zuwa ga malam domin ya gabatar mana da guziri da ya zo mana da shi na tsaraba. Wala tafaddal mashkura.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda ke biye da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV, kainuwa da shan Allah ne muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tare da fatan an sha ruwa lafiya, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadojin. Al-Imamu Muslim ya rawaito hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da annabi yake cewa ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillahi, ba za a taɓa samun wasu mutane su zauna a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, ma'ana masallaci kuma koda ba masallaci ba ne, ya zama sun zauna ya tuna kitaballahi wa ya tadarasunahu, suna karanta littafin Allah, suna ƙoƙarin wato fahimtar ma'anoninsa da tadabburin abin da Allah ya aiko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa nazalat alaihimus sakina, face sai Allah ya sauka musu da natsuwa, wa zakarahumullahu fi man inda, kuma sai Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi a cikin almala'ul a'la kenan. To wannan hadisi da ire-irensa suna nuna falalar taruwa da karanta Alkur'ani. Sannan a keɓance kuma a watan azumi, kamar yadda muka sani shine watan Alkur'ani, da azumi da Alkur'ani kamar ka ce tagwaye ne. An fara saukawa da manzala sallallahu alaihi wasallam wahayinsa na farko a watan Ramadana. An yi jigilar gabaki da Alkur'ani daga can wato Lauhul Mahfuzi zuwa ma'adanarsa a sama'ud duniya a watan Ramadana a cikin Lailatul Qadri. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk watan Ramadana yakan zauna da malaminsa, shine mala'ika Jibril alaihi salam, domin ya ƙara dandaka mai alƙur'aninsa, ya masa bayanai, ya ƙara mashi ainihin wato fa'idoji game da shi. Yakan karanta shi a gaban malaminsa. A shekara ta ƙarshe ta rayuwarsa, azuminsa na ƙarshe, sun yi wannan mudarasa har sau biyu. To duk wannan yana nuna sunnanci na ainihin karanta Alƙur'ani. Da haka mustahabi ne ga masu azumi su yawaita karanta Alƙur'ani mai girma a ɗaiɗaiwansu, ya zama kana da wani izifi da kullum kake karantawa, ka samu ka sauka sau ɗaya, sau biyu, sau 10, sau kaza. Manyan malamai cikin magabata su Imam Malik sun kasance idan azumi ya zo aka ce suka rafa dukkanin darasan su ne su tunkara Alkur'ani. Haka nan Imamu Shafi'i an ce yana yin sauka wajen 60 a azumi.
Haka al-Imam al-Bukhari, haka mutane da dama daga cikin magabata. An ka karanta farkon tafsirin al-Imam Ibn Kathirin, ya kawo maganganu da yawa a kansu. Haka nan al-Imam Nawawi a cikin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. A taƙaice, yan uwa masu albarka, Ramadana watan Alqur'ani ne. Ya kamata mu kula da karatun Alqur'ani da fahimtarsa da aiki da shi da kusantansa da kuma ƙoƙarin neman falala a wurin Allah ta hanyar karanta littafinsa a watan da ake watake da watan Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. A tambayar mu ta farko a cikin wannan shiri yana cewa, ina hukuncin wato sanya yara ƙanana su rinka yin azumi?
Na'am. To alhamdulillah, al-Imam al-Bukhari, Allah ya gafarta masa, a cikin sahih ɗinsa yayi wani babi da yake cewa babu siyamis sibiyan, babin da ke bayani akan hukuncin azumin yara. Ya kawo athari daga Sayyidina Umar dan Khattab cewa an zakkowa Sayyidina Umar dan Khattab yana halifa radiyallahu anhu da wani mutum yana maye da rana da azumi, kamar alamar ya sha giya. Sayyidina Umar ya ce mishi, wai haka wasu biyanu na yasumuna aidan? Ya ce, kai canka, kana ƙato da kai ka je ka karya azumi da wani abin maye, alhalin ga yara ƙanana suna azumi. Kuma wata sabiya take ba da labari cewa mun kasance muna koya ma 'ya'yanmu azumi, kunna nudarribu abna'ana ala siyami, muna koya musu azumi, har idan yaro ya dan fara kuka ko yarinya ta dan fara kuka, sai a ɗauko 'yar tsana ko 'yar bebi sai a ba su suna wasa don a shagaltar da su. Da haka malamai suka yi ta maganganu. Al-Imamu Shafi'i a cikinsu yana cewa mustahabbi ne lalle a koya ma yara azumi, musamman sun kai shekara 7 zuwa 10. Ya kayyade da wannan kiyasi akan sallah. Wasu kuma malaman suka ce a duk yaron da ya kai zai iya jurewa, wani ko bai kai shekara 7 ba zai iya jurewa, to yana da kyau a koya masa azumi ta hanyar a tashe shi da asuba, shi ma ya sahur, a nuna mashi cewa azumi ba a cin abinci har sai magariba ta yi. To wannan abu ne sananne a cikin magabata, suna koya ma 'ya'yansu a koda yaushe. Kuma alhamdulillah za ka ga a nan ƙasashen mu ma wannan al'ada ta yaɗu. Daga baya ne dai mutane da suka fara ƙauna 'ya'ya ta musu yawa da kuma wani sabon salo na rayuwa da ya shigo, sai mutane suna jin tausayin 'ya'ya fiye da kima, ba su so su sha wahala. Har yaran ma wani lokaci suka zuwa islamiyya su dinga kawo kuka gun malaman su na islamiyya da gun uncle uncle ɗinsu cewa ai suna son ma su yi azumi a gida amma an hana su. To gaskiya wannan muguwar ɗabi'a ce, hana su azumin nan. A bar su su yi su gwada. Na san a da muna yara har ma wani sai ya rabi yau, ma'ana ba zai iya yi rana ɗaya duka ba, sai ya yi daga safiya zuwa azahar sai ya karya, gobe kuma sai ya rabi, sai ya lissafa ya ce ya yi ɗaya kenan. Kaga haka haka har a koya. Galibin mu duk da haka muka koya har sai ka taso ya zama maka jiki. Da haka mustahabbi ne a bar yara su yi azumi din, na Ramadana ne ko ba na Ramadana ba, ma'ana ko irin Tasu'a da Ashura, su Tishawwal, Litinin da Alhamis da sauransu, ana koya musu ibada ne, ana tarbiyyar su akan ayyuka na alkhairi na gyaran zukata. So ba daidai ba ne a kibarin su su yi, matuƙar za su iya. Kuma idan yaro ya nuna galabaitar shi bayan rana ta yi, musamman a wuraren da ake da zafin rana, shikenan sai ya karya, dama bai hau kan shi ba, sai ya karya, gobe kuma sai a sake gwadawa. Dama gwaji ne ake yi har a samu wata rana sai ya kai. Na san wuraren da saboda ƙoƙarin koya ma yara tarbiyya, idan yaro ƙarami ya azumi ya kai, to za a yi ta ma celebrating har a dinga mai kyaututtuka, ce ai yau wani yaro za ga dan shekara 5 ya yi azumi ya kai guda, sai baban shi ko maman shi ko malamin su na islamiyya ko kakan shi sai a mashi wata kyauta a jinjina mai, sai ya ji ƙwarin gwiwa. Kuma sai wani ma da ya ƙi shi ma sai ga a to tunda wani ya yi har an mai kyauta, to ni ma sai na yi. To da haka sai a ja hankalinsu zuwa ga wannan ibada. Almuhimmu dai mustahabbi ne a koya musu din, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya wanda yake bin wannan, wani ne yake cewa ya ga akwai wasu yara wanda zaka ga a jiki da girman jiki sun manyanta, amma kamar yadda malam ya ishara ne ɗazu, ana ganin yara ne 'yan gata ko ana ƙaunansu, sai ga iyayensu da rana su suke ma ba su abincin da za su ci. To wai daga wani shekara ne azumi yake zamowa dole dole ga yara maza da kuma yara mata?
To alhamdulillah, azumi kamar sauran ibadoji yana zama ya wajaba ne ga mutum da zaran ya balaga. Har ma malamai suna bayani akan mutumin da ko yaro ko yarinya matashiya.
Wanda balaga ta riske su a cikin Ramadana. Ma'ana da za a wayi gari wani yaro kawai ana cikin azumi da rana wata rana kawai sai ya mafarki. To daga lokacin nan da ya wannan mafarki na girma, to daga nan ba zai ƙara ci abinci ba har sai dare.
Allah.
Kamar yadda sabon musulunta za a ce kama bakinsa. Ma'ana da zaran balaga ta bayyana ta hanyar ɗaya daga cikin hanyoyin da ake balaga da su wanda sanannu ne a shari'a, mafarki ko fitar gashin mara da gashin hammata da gashin gemu ga maza kenan, ko kuma fitar abin nan mama a ƙirjin ɗiya mace, ko fara haila da sauran abubuwan da ake abin nan da su ake gane alamun puberty, balaga ga ya mace. Da zaran sun bayyana, to wannan dole ne ta yi azumi. Amma kamar da muka ambata, kafin nan to dole ne a koya musu, domin idan a ce misali bai taɓa yin azumi ba, bata kuma taɓa yin azumi ba, mu kwatanta mu gani, a ce sai ran da suka balaga kawai a ce yau ku yi azumi, za a samu matsala. Kamar yadda haka yake game da sallah, a ce yaro ba a koya mai sallah ba kwata-kwata, tare cewa shari'a ta yi umarni da a koya musu sallah tun suna shekara 7, a umarce su in sun kai 10 ba su yi ba a horar da su. To idan aka ce ba a yi hakan ba har sai ran da suka balaga za su fara, to za a samu tasgaro mai yawa. Almuhimmi shine lalle azumi na wajaba ne ga yara daga zaran sun balaga, amma kafin nan ana so lalle mustahabbi ne a koya musu don su zama a shirye don karɓar wannan ibada lokacin da balaga ta zo musu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan tambayan yana cewa ina hukuncin wanda a wajen azumi yana sakaci da sallah musamman a jam'i, amma aka shiga Ramadan yana ba shi muhimmanci da kula ƙwarai da gaske. To sallan shi na Ramadan din yana da wani alfanu ko zai samu ladan shi?
Eh, wannan alama ce akan yanzu ya samu karuwar imani. Dama shi imani yazidu wa yanqus, yana iya karuwa kuma yana iya ragu. A da kafin Ramadana baya kula da sallah, shigowar Ramadana sai aka wayi gari yana kula da sallah. To sai a dinga mushi wa'azi da ƙarin jan shi a jiki cewa to kaga wannan azumi, alhamdulillah gashi ka samu nagarta, ya kamata bayan sallah ka ci gaba da yin azumi don ya riƙe maka sallarka. Eh, ya ci gaba da abin nan. Zaka ga masallatai suna cika ƙwarai a lokacin azumi, watakila saboda waɗannan ƙananan shaidanu da suke hana mutane sallah da an saffade su, an sa su cikin abin nan asfalt, cikin abin nan ankoki, sarƙoƙi. To kaga mutane za su samu wanda ke ɗan ƙaramin aljani da ke takura mai yanzu ba sa tare, to sai kaga suna zuwa sallah asubahi, isha, magariba da sauransu. To wannan alama ne akan imanin sa yanzu ya ɗago. To sai ƙoƙari ya maintaining wannan imanin, kada ya yi taƙa'usi, kada ya gaza da zarar Ramadana ya wuce. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta gaba yana cewa idan ya kasance ma'ana mutumin da yake azumi sai ya karya azumin ta hanyar cin abinci, to menene hukuncin shi?
To mutumin da ya karya azumi da gangan, ya ci abinci da gangan ko ya sha wani abin sha da gangan, ya aikata kabira cikin manyan kaba'ir zunub, kuma wajibi ne ya tuba ga Allah subhanahu wataala, ya nemi gafara Allah, kuma bai halasta ya ci gaba da cin abinci ba tare da cewa azumin shi ya lalace. Wajibi ne ya kame bakinsa, ya nadama, ya tuba, ya tuba, ya tuba. To ya rage inda malamai suka yi saɓani game da shin akwai horo a kansa na kafara da ainihin wato ko ciyarwa ko makamantansu. Wasu malamai musamman mazhabin Malikiya suna ganin cewa zai kafara, zai yi azumi 60 na kafara da kuma ɗaya na ramuwan wannan azumi da ya lalata. Kiyasi akan cewa wanda ya tara da matarsa da rana, to hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kenan. Domin ba a taɓa samun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin wani da kawai zai yi wato karan tsaye ma azumi haka, ya rufe idansa kawai ya ci abinci da rana ba. Mu san wannan a tarihin musulunci ba. Abin da aka samu shine zuwa ma iyali. To ko za a yi kiyasi a kai? Wasu malamai suna ganin za a yi kiyasi, wasu malamai kuma suna ganin shi kiyasi yana zuwa ne akan abubuwa wanda suka shafi hukunce-hukunce, amma baya zuwa akan abubuwa wanda suka shafi horo. Ma'ana a ce za a yi mutum horo da bulala, ko horo da garama a anshi kuɗinsa, ko horo da abin nan sanya shi yin azumi ko wata kafara, to ba a yin ainihin wato kiyasi a nan. Don haka magana mafi inganci shine wasu malamai suka ce wannan laifi ne ya mafi ƙarfin kafara, sai dai ya ta tuba kawai, ya ta tuba, ya ta tuba.
Amma Malikiya suka ce to ko da fa zai tuba, sai fa yayi azumin nan. Su suna ganin lalle a horar da shi ya azumin nan, amma dai babu dalili kai tsaye a cikin shari'a da ke tabbatar da yin azumin kafara ga wanda ya ci abinci da rana da gangan. Amma wanda ya zake wa iyali da gangan shine zai yi azumi 60 da kuma na kafaran abin da ya aikata na wannan ta'annati. Allah Ubangiji shine mafi sani, wallahu a'lam.
Allah ya kiyaye. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, a lokacin mu ya kawo jiki, za mu bar ma'aikatan mu su je su karasa buɗe bakin su. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu ci gaba da amsa tambayoyi da kuke aiko mana. A madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, da malami da ya amsa mana tambayoyi a cikin wannan shiri namu, Dr. Kabir Abubakar Amin Asghar, ni Abu Uwaisa Muhammad Abdulkadir Shitu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.